Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 7. Tolu zai magana ya katse shi da wani irin kallon barazana. Tolu, za ka fara halin naka ko? Tolu ya saurin girgiza kai saboda ɗago abin da yake nufi, sannan ya ja wani dogon sauti yana faɗin "Oh!" Ya ɗora hannu a ƙugu. Hararar shi shi ma yi, sannan ya ce, "Musa, Musa, Musa, wato saboda ka maida ni dan iska shine har zaka zo, to wai kana so ka ce wai na zo in ce yana son yarinyar nan ne? Baka da hankali ne? Me yasa baka tunani? Oloshi, ka ci ubanka." Malam Musa bai bashi ya karasa magana bai ce, "Eh mana, zuwa kai ka ruɗe ta don ta so ma shiga ɗakin ka. Yo me za a fasa, wai kunu a wani gida. Tolu waye bai san ka ba, har ƙananan yara irin ta kana kwamushewa. Haka ne ko ba haka ba? Ka amsa mini mana, jarababbe." Tsabar haushi Tolu bai samu damar bashi amsa ba, sai kawai ya kai hannu zai doke mai hanci. Amma Malam Musa ya ja da baya da sauri. Tolu na huci ya ce, "Sai na ce maka abin da ya kawo ni nan kenan?" Cikin isgilanci Malam Musa ya amsa, "Eh, kai ka sani, in ba hakan ba me ya kawo ka nan gurin? To dai a hirɗinka, na raba ka da wannan yarinya. Wannan tafi ƙarfinka, ta gida ce wallahi. Kai yadda na ga ka ɗora ta akan cinyarka ko kana matse ta kamar yadda kake wa sauran mata, wallahi ni da kai ne, sai na tona maka asiri. Duk abin da kake aikata a gidan nan sai na faɗa Oga Tahir." Wani irin ihu Tolu ya saki gami da ɗora hannunsa a kai. "Ah, habba Malam Musa, wannan wani irin wasa ne kana yi min? A'a, kai ma ka san bana son wannan yarinya. Ya zan yin so yarinya mai kuka kuka haka? In dai ka ganna ana akwai babban dalili da ya kawo ni." Sai kuma ya kama hannun Malam Musa cikin sigar lallami yana jansa suka nufi bakin gate. Yana cewa, "Ka gani ba? Idan kana son fada maka gulma, ka zo mu je ɗaki na. I swear, ina da kaza da juice, kuma na san kana so ka ci shi ba?" Malam Musa ya waro idanuwa jin an ce kaza, tuni yawunsa ya tsinke. "Da gaske akwai kaza da juice a ɗakin ka?" Kafin Tolu ya bashi amsa ya ja wata hamma, dan Malam Musa ba ƙaramin kwaɗayayye ba ne. Allah ya zuba masa kwaɗayi. Shi kuma makasarsa kenan, ka haɗa shi da kayan ƙwalam da maƙulashe. Shi yasa tunda Tolu ya gane hakan sai ya samu lagonsa. Shi yasa yake sheƙi Aisa da 'yan mata a gidan san ransa. Haka suka wuce ɗaki tare suna ta surutai. Sauran kazar da ya amfani da shi ya lalaɓi yarinyarsa ta jiya, shi ya ba Malam Musa ba dan ya so ba. Musa ko ya zauna ya cinye tas, ya bar masa leda a wajen ya gaba. Ita kuwa Wasima tana ganin sun shige ɗaki ta salalo cikin sanda ta ci gaba da wankinta. Daga cikin gida kuwa sai 7 saura sannan Bilta ta shigo ɗakin duba ta. Ganin bata ganta ba yasa ta yi waje cikin sauri. Ta san dai babu inda Wasima take iya zuwa a gidan saboda tsoron Tahir. Hangenta da tai tana durkufa a gaban famfo tana shafan kayanta, sai abin ya bata mamaki. Cikin sauri ta ƙaraso har ta tsaya akan ta bata ankara ba, saboda zuciyarta ta yi nutsu sosai cikin tunanin ƙawayenta na ƙauye. "Wasima, me kike yi a nan?" Barin wankin ta ta juya ɗan razane, ganin Bilti ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta rusuna har ƙasa cike da biyayya ta ce, "Ina kwana Bilti?" Amshe bokitin da kayan da ke hannunta Bilti ta yi, sannan ta ce, "Lafiya lau." Tana yi tana ɗan dudduba kayan a dabarance. Sai ta ga dai ba laifi sun fita. Ita ko kanta na can ƙasa. Bilti ta dube ta ta ce, "Wanki kike yi ne?" A hankali ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Eh. Amma dai kin san baki da lafiya kika fito da sassafen nan kina taɓa ruwa ko? Ashe dai ba kya so a kai ki wajen innonanki." Da sauri ta ɗago kanta tana kallon Bilti cikin langwaɓe wuya. Ta ce, "A'a ina so. Dama ita ta ce min in riƙa yin aiki na, kuma na ga a can ƙauyenmu ni nake wanki na. Ki duba ai na iya ko? Shi ne na ce." Bilti ta ce, "To ya isa haka. A bar labarin, mu je ciki kawai. Gashi nan duk kin jiƙa jikinki." Ba ta yi musu ba ta wuce ciki. Bilti kuma ta nufi inda ake shanya ta ƙarasa shanya mata kayan, sannan ta shigo cikin gidan ita ma. Samunta ta yi har ta cire jiƙaƙƙen zanin nata, ta rataya shi a jikin ƙofa. Ta zauna daga ita sai pant a bakin gado. Bilti ta shiga ban ɗaki ta ɗauko ɗan ƙaramin tawul daidai da size ɗinta, ta bata ta ɗaura shi da kanta a ƙirjinta. Haka ma wajen wanka, sai ta ga ta yi azama tana yin abinta da kanta. Wasa-wasa kwana biyu nan Bilti ta fara fahimta akwai tarbiyya a jikin Wasime sosai, duk da kasancewar ta ‘yar ƙarama, amma da alama ta iya abubuwa da kanta. Fahimtar hakan yasa ta fara ƙyale ta da wasu abubuwan, kamar share ɗakinta, ɗan wanke-wanken da ya saura, sai ta bar mata ta wanke. Har ta zo ta soma sabawa sosai, wani abun ma ba sai an gaya mata ba. A gidan dai Biltu ta zama ita ce babbar ƙawarta kuma uwa a gare ta. Da yake ba kasafai ake cin karo da Alhaji Kasimu da matarsa ba, bare ma a je ga ɗansa Ɗahiru, da yanzu bai cika shigowa gidan ba sai dare. Kullum yana makaranta, yanayin karatu ya riƙe shi. Rayuwar shi daga makaranta sai asibiti, bare ma da ake haɗa masa har da military training a makarantar tasu yanzu.
Hankalin Wasima na kwance, sai dai fitsarin kwancen da take ne faɗaga mata hankali. Wani bin kunya take ji sosai a cikin ranta, musamman idan matar gidan ce ta zo duba ta ta tsince ta a haka, to ranar wuni za ta yi tana jin nauyinta a ƙirji. Ta sha koka Biltu damuwarta akan fitsarin da take, amma har yau ba su fahimci cewa sanyin esin ne ke saka ta cikin wannan yanayi ba. Gata ta kasance yarinya mai bala'in son tsafta. Haka za ta lailaye gadonta ta share ɗakin ta fes, kuma tasowa da ta yi cikin Fulani sa take da wannan alhinin nasu na yawan jin kunya. Gata da kawaici sosai. Idan Biltu ta fito daga wanka haka take silalewa ta je waje ta tsaya a bakin ƙofa har sai ta kammala saka kayanta, sannan zaka ga ta shigo. Amma saboda fitsarin kwancen na yasa duk wani kuzarinta a gidan ya gushe. Kallon kanta take kamar wata ƙazama. Kunyar Biltu take ji a ɓoye, har cikin ƙoƙarinta tana jin nauyi, shi yasa kawai ta yanke hukuncin wanke kayan fitsarinta da kanta ba sai an wanke mata ba. Kuma shi ne yasa ba ta son fitowa balle ta samu kyakkyawar fahimtar juna tsakaninta da surukanta. Gani take kamar izuwa yanzu duk sun san tana tsula fitsarin kwance. Abin na saka ta jin kunyar kanta ba kaɗan ba. Washe gari Juma'a, da alamu yau babu kowa a gidan. Bildi ce kawai a kicin, Alhaji Kasimu da matarsa sun tafi Ikko, ɗansu ko dama baya wani zama. Ƙirjinta na mata ciwo yau. Da haka ta farka a bacci wani irin iska mai sanyi yana kaɗawa, yana ratsa har cikin ƙasusuwan jikinta. Miƙewa zaune ta yi a kan gadon, sannan ta kama hannun wundan ta leƙa kaɗan ganin garin ya rufe. Leƙawa ta daɗa yi, sai ta ga wani baƙin hadari a sama. Cikin sauri ta ja wundan ta rufe, saboda wata iska mai ƙarfi da ta buso cikin hancinta. Tana kammala rufe wundan ta sauka ƙasa ta tattara inda ta yi fitsarin, sannan ta fito waje. Ko takalmi bata sa a ƙafarta ba ta shiga sakowa a hankali cikin sanda za ta yi waje. Kwata-kwata ba ta son Bilta ta ji motsinta a sanyin nan, don ta san ba za ta taɓa ƙyale ta ta fita ba. Ita kuma ba ta son ta zauna da kayan fitsari a ɗakin. Don mafi yawan lokuta shi take fara wankewa sannan ta yi alwala, duk da ko Bilta hana ta take, amma ba ta jin magana. Yau ma babu motsin kowa a wajen. Ita kaɗai ke durƙushe a gaban famfon tana wankin kamar yadda ta saba, tana shafa kamar wadda babu jini a jikinta. Gabanta ta ji ya faɗi, ta bar wankin a hankali, sannan ta jiyo tana ɗago kai. A yako idonsa ya haɗe da wani kyakkyawan saurayi, wanda tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mai kyawunsa ba. Cikin sauri ta bar wankin ta miƙe tsaye, sannan ta ɗan ja baya tana mai tsira masa fararen idanuwanta, tana kallon shi shi ma yana kallon ta. Dan daga can nesa yake towowa cikin takun shi mai sanyi da ya gama burge ta. Kyakkyawar fuskar shi ɗauke take da wani irin murmushi mai matuƙar ɗaukar hankali. Haɗaɗɗen gaye ne. Sumewa a tsaye wasu matai. Shi ko a ransa cewa yake, "Wow, lallai na ga sarauniyar Afirka." Don kuwa babu abin da ya mugun tafiya da imaninsa sama da baƙar fatar ta mai sheƙi, wadda ba ta buƙatar ado ko wani kwalliya. Shi bai taɓa ganin kyakkyawar baƙar fata irin wannan ba. Har ya iso gabanta ƙwaƙwalwarsa bata samu cikakkiyar nutsuwa ba. Kallon juna kawai suke ba ko ƙiftawa. Kunya da fargaba duk ya kama zuciyar Wasimi. Kensa da gayansa sosai ya tafi da ita. Gashi ita ko duk ta jiƙe jikinta da ruwa kamar wata 'yar bola. Gayan ya kalle ta sannan ya kalli cikin bokitinta. Wani murmushi ya kubce mishi. Ya miƙa mata hannun shi da ya sha ado da agogon diamond da zoben sphere kalar dark red. Yana murmushi mai taushi cikin murya mai sanyi ya ce, "Hello beautiful angel." Sai ta yi shiru tana sunkuya da kanta ƙasa. Ganin bata motsa ba ya ɗauki bokitin kayan nata ya fara shanya mata su akan igiya. "Kyakkyawa, ba kya magana ne?" Sai kuma ya ɗan shafa kansa kaɗan. "Gaskiya kina da kyau. Ina mamanki kika fito a cikin sanyin safiyar nan kina wanki? Ya kamata a ce yanzu kina kan gado. Ina mama?" Kanta ta sunkuyar ƙasa sosai, muryar ta ƙasa ƙasa tana jin kunya. A hankali ta ce, "Tana cikin gida." Ya ce, "Shine kika fito waje?" Ta ce, "Eh, dama wanki nake yi." Ɗan dariya ya ce, "Na ga alama. Ga murya ki ma mai daɗi." Yana faɗa hakan ta saki wani murmushi a bazata. Sai ya cafke saitin zuciyarsa yana faɗin, "Oh my God, murmushin ki ma mai kyau. Gaskiya za ki kashe ni." Kanta ta sauke ƙasa don kwata-kwata ita bata fahimci me yake cewa ba. Tsinta kawai take, don ita ba wani turanci take ji sosai ba. Dan zaman da suka yi a Jos ne ma yasa take ɗan tsintar wani abu, shi ma ba mai yawa ba. Sai biye murmushi ya ajiye emtin bokitin a ƙasa bayan ya gama shanya mata kayan. Kana ya nuna ƙirjinsa da yatsa ya ce, "A ni sunana Dr. Saib, ni likita ne. Kefa kyakkyawa, me sunanki? Na san zai zama mai daɗi ne, kuma zai zama daban, wato special." Mayin idanunsa ya zuba a kanta yana sauraron ta. Ɗan kaɗan ta ɗago kanta, tana jin wani irin nauyi. A kunyace sosai ta ce, "Sunana Wasime." Murmushi ya ƙare yana faɗin, "Wow." Sannan ya jinjina kansa yana faɗin, "Ai na sani, na san sunan zai zama na daban shi ma. Ke ‘yar uwar Tej ce? Ina yawan zuwa nan gidan amma ban taɓa ganin ki ba. Ya aka yi hakan?" Har ta buɗe baki za ta bashi amsa ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi. A tsorace ta juya ta kalli bayanta, sai ta ga ashe ma Biltu ce ke tawowa. Amma daga bayanta sai ta ga kamar inuwar mutum.
Wanda tabbas ta san babu makawa shi ne. Wani haɗiyar ya wutai a bazata, don ta daɗe rabon da ta gan shi. A take ta zama kamar wata kurma, da ya shiru bata ƙara koda ɗago idanuwanta ba. Biltu na isowa suka shiga gaisawa da Sahib, da yake shi yana da son wasa da raha. Take ya shiga gaya mata duk yadda suka yi da Wasime. Bilti, dama wannan yarki ce? Gaskiya tana da kyau. Murmushi kawai Bilti ta yi bata ce komai ba, ta ja hannun Wasima suka tsaya tare da ita a gefe. Sai dai ta san gogon na lura da su, kuma zai iya yin ƙorafi akan yanayin da Wasiman ta fito. Duba da iyayensu sun riga sun ɗora masa nauyin jagorancin gidan kafin su dawo daga tafiyarsu. Daga can baya Tayar ɗin ya tsaya, bai ɓata lokacinsa ya iso gare su ba, don baya sa ransa ya ɓaci. Kallonsu kawai yake daga can nesa, da idanunsa da suka riga da suka kankance da masifa. Duk abin da suke faɗa yana ji daga inda yake, amma yanayinsa kwata-kwata bai nuna hakan ba. Wayarsa ya saka a gaba yana ta latsa sosai, da kyar ma yake ɗaga idanuwansa sama, bare ma a ce ya musu wani kyakkyawan kallo. Muryarsa ciki-ciki kuma a nutse ya ce, "Guy, zo mu je mana." Sai ya ce, "To ina zuwa." Sannan ya kalli Biltu, "Bari na je ciki, amma dan Allah ina buƙatar kofi." Cikin sauri Biltu ta riƙo hannun Wasima tana ƙoƙarin janta ciki, ta amsa masa da cewa, "To, za a kawo insha Allah." Gefen fuskar Wasima ya ɗan shafa da zai wuce, sannan ya wuce ciki. Lokacin ko har Tej ya isa bakin ƙofa da yanayinsa na fushi, ya buɗe ya shiga, sai na biye da shi a baya. Kallon ta Biltu ta yi sannan ta karkaɗa kai, "To zo mu wuce ciki. Ke fa baki jin magana Wasime. Ai sai da na ce miki ki daina fitowa wankin nan, amma kika ƙi ji. To wuce mu je ciki." Sadab sadab ta bar jikin famfon bayan ta kashe. Biltu ta ci gaba da mata faɗa saboda sanyi, san ba ta son ciwon ta ya tashi ko wani abu ya zo ya same ta. Har ta gama surutun ta Wasima bata ce uffan ba, sai faman juya hoton wancan kyakkyawan mutumin a cikin ƙwayar idanunta take. A ranta ta ce daga ji yana da hankali. Nan yau ajiya zuciya ne ya kubce mata, sannan ta wuce bayi ta yi wanka, ta ɗora da alwala ta zo ta sauya kaya. Riga da zani ta sani a tamfar ABC koriya da fari, sosai suka yi mata kyau. Sai ta nufi kicin ta samu Biltu ta kammala masa abin kari. Kallo ɗaya Biltu ta yi mata sannan ta ɗauke kai ta miƙa mata wani abu a cikin kofi ta ce, "Zauna a can ki sha, ruwan zafi ne. In kin gama za ki taya ni kai abinci." Babu gardama ta ce to. A kan kujerar roba da ke kicin ɗin ta zauna ta kai kofin bakinta. A hankali ta fara shan ruwan zafin har sai da zufa ta fara karyo mata a goshi. Kafin nan har Biltu ta gama shirya abin karin kumallo a kan tire ɗauke da flask ɗin tea da sauran tarkace. Ta kalli Wasima ta ce, "Ki riƙe min jug ɗin nan." Karɓa ta tana cewa to, sannan suka fito suka doshi hanyar ɗakinsa a tare. A ɓangaren Tej kuwa tun suna hanyar shiga ɗakin nasa sai yake ta mamaki a ransa, me aka masa yake ta fushi haka? Suna isa ɗakin ma sai ya nemi guri ya kame ya haɗe rai ya ƙi kula shi. Sai bi koyi har yana kallonsa. "Man, menene yake faruwa ne? Me haka? Kai fa wani lokacin baka da mutunci. Ba a zo wajenka ba ne sai kai ta wani cika kana batsewa. To yanzu me kake wani shasha min kamshi?" Hannu ya ɗaga masa alamar ya isa. Kana ya ce, "Ɓacin raina bai shafe ka ba. Kawai mu yi abin da ya kawo mu, menene matsalar ka?" Ya faɗa yana shashafa wajen gemunsa fuska babu alamun wasa. Waje sai ya samar wa kansa ya zauna yana satar kallonsa cikin yanayi na sanya dariya. Shi dai wannan hali na Tahir yana ɗaure masa kai. Mutum sai shegen iya yi? Ga zurfin cikin tsiya? Juyowa ya kalle shi har lokacin bai ga ya sake fuska ba. "Man, wai menene ne? Ka faɗa min mana. Ya na garan ka sai ɓaci yake yi yau. Ko wani abu ya faru ne a makaranta?" Rauraye da idanunsa. "Saifi, na ce maka babu ruwanka ko? Ko baka ji na ne? Kai fa gulmanka ke haɗa ni da kai." "To shikenan, ya isa, na daina." Sai ya faɗa yana mai ɗaga masa hannayensa sama alamar shikenan ɗin ya haƙura. Ajiya zuciya ya sauke sannan ya dube shi. "Guy, to ya ne? Maganar mu za ta yiwu kuwa?" "Tej, a matsa nake. Lallai ina so na gano gayan nan da yawa ƙanwata ciki. Ina son na nemo shi kafin mahaifinmu ya ji zancen nan. Ta yi ƙanƙanta da aure. Shekarun Anisa fa ba su fi 16 ba. Me za ta yi a gidan miji yanzu? Dan Allah dan Annabi Tej ka taimake ni, so nake mu kashe kes ɗin nan cikin ruwan sanyi." Dan motsa kafaɗa Tahir yana faɗan, "Ai na faɗa maka zan yi iyaka ƙoƙari na akai. Ka bar min komai a hannuna. Amma ban ga dalilin da zai sa ka zubda yarinya cikin ta ba. Ka bani haushi wallahi." Sai biya gwalo idanuwansa waje yana faɗin, "Me? Baka da hankali ne Tahir? Kana nufin sai in bata da cikin shege? Kana hauka ne?" Rauye da idanunsa alamun eh mana. Sai bai jinjina kai sannan ya ce, "Allah ya sawaƙe, wannan ne ba zai taɓa faruwa ba. Ta yi ƙanƙanta, tana da rayuwa a gaba, ga makaranta bata je ko ina ba. Sannan daddy fa, ɗan siyasa ne fa, ya kake tunanin ƙimarsa za ta kasance? Ka san babanmu babban mutum ne, kuma yana da maƙiya da yawa. Ka yi tunani mana, hakan zai iya ɓata sunan gidanmu. Kai fa baka da tunani wani lokacin." Shi ma tsaki ya ja ba tare da ya kalle shi ba, ya ce, "Kai ne dai baka da tunani Sayib. Yarinya ƙarama, Abortion ba shine mafita ba. Ka san cewa ka sa rayuwarta a haɗari? A haka ne kake kiran kanka da likita? Nan gaba kaɗan farantsuwa za ka yi cewar za ka kare rayuwar al'umma. Inda ta nice da sai dai a barta da abinta ta haifa. Hakan ne zai sa ta yi wayo ba za ta ƙara ba. Amma kuma dai me yanzu ai mai faruwa ta riga ta faru kuma komai ya wuce. Sai ya haɗe rai tare da taɓe baki ya ce, eh, za ka iya faɗan duk abin da ranka yake so. Ni dai abin da na sani shine na yi abin da ya dace. Saura kawai in kama shegen da ya aikata mata hakan don in koya masa hankali. Gyara zama Tari ya sannan ya dube shi. Don Allah ka daina magana kamar fyaɗe aka mata. Ya za ka riƙa ɗaurewa ƙarya gindi? Kai ma ka daina yin kamar da sarranta ne komai ya faru, Tahir. Sai bai mayar masa da amsa cikin haushi. A take ce, oke, dama na ƙarfi aka mata ne? Sai bai shiru, can kuma sai ya ɗan ɗage kafaɗa ya ce, no, amma duk da haka yaudarar ta yi. Ai ta ce min ruɗin ta ya kawai ya ce mata wasa zai yi da ita, daga nan kuma ya zarce har mai faruwa ta faru. So kaga babu laifinta a ciki. Babu laifinta? Dama haka zaka ce sai. Saboda tana kanwarka? Baka san ƙananan yara yanzu sun fi kai kansu wajen zinace-zinace ba? Me yasa bata ki ba a lokacin da yake yaudarar tata? Sun yi abu a tare, sai sun jawa kansu damuwa, sai kuma a zo ana ɗora gaye laifi, bayan kuma su ne masu jan ra'ayin mazan. Jinjina kai sai biye, dan shi gani yake kamar son kushe yar uwar tasa kawai Tahir yake yi. Dan shi baya wasa da su, kuma baya son fahimtar kowa saboda girman kai. A hankali ya taɓe baki yana faɗin, Tej kenan. Me yasa nake jin ka kasa fahimta ne saboda ba kanwarka bace? Na tabbata da kanwarka ce da ba za ka ce min haka ba. Abin nan na da ciwo wallahi. Tahir ya ɗauke kai a yangance yana shafa goshinsa. Oh, thank God. Ba ni ma da kanwa ne. Ya ɗaga hannayensa sama yana mai faɗin hakan. Ɗan shiru sai biye sannan ya ce, To ai ga Bilti nan ta samo maka ɗaya. Kamar bai fahimce shi ba sai ya juyo cewa kenan. Sai bai gyara zamansa yana kallon cikin idanuwansa sannan ya ce, wace ce wacce yarinyar da na gani ɗazu a bakin famfo tana wanki? Yiye kamar bai ji shi ba, ya kau da kansa gefe a take. Da wani irin kallo sai biya bi shi da alamar bai fahimci yanayin da ke kan fuskarsa ba. A hankali ya limshe idanunsa ya sake limewa a cikin kujerar da yake zaune. Ya yi shiru na 'yan sakanni. Kafaɗin shi sai biya dafa. Ta ce, tambayar ka fa nake yi. Na ce wace ce yarinyar? ‘Yar uwarku ce ko ‘yar Bilti? Jiyowa ya da harara a yanayinsa. Muryarsa a shaƙe yana mai ware idanunsa akan Sayib ɗin irin to ina ruwansa. Har ya buɗe baki zai bashi amsa sai ga yarinyar ta turo ƙofar ɗakin gami da sallamar Bilta a kansu. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.